Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, alamar yunkurin kashe ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyyar Republican Donald Trump a ƙarshen mako ta haifar da sabbin tambayoyi a jiya Litinin game da tashin hankalin siyasa a Amurka. A yau Talata Isra'ila ta sanar da shirin faɗaɗa yakinta da ƙungiyar Hamas domin dawo da mazauna arewacin Isra'ila da aka tada su daga gidajensu. Kana jami'ai sun faɗa a yau Talata cewa wani harin jirgi mara matuki da Rasha ta kai a cikin dare ya auna wata cibiyar makamashi a arewa maso gabashin Ukraine.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji hira ta musamman da Muryar Amurka ta yi da gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule a nan Washington, yayin da ya zo wani taro da cibiyar Woodrow Wilson ta shirya don tattaunawa akan batutuwan da suka shafi ma'adinai a nahiyar Afirka. Bayan haka za ku ji cewa hukumar kula da ruwa da koguna ta Najeriya ta bayyana shirin faɗaɗa madatsun ruwa a musamman waɗanda ke dab da birane don rage haɗarin aukuwar ambaliyar ruwa. Matakin dai na zuwa ne bayan fashewar madatsar ruwa a Lawa da ke jihar Borno, lamarin da ya janyo asarar rayuka da dukiya.
A duk wani dam da yake ƙasar nan yanzu haka duk ma'aikata na sun tashi suna nan haikan, wanda muna tsammani a cikin wannan sati da zamu shiga insha Allah kowa zai gabatar da nashi sakamakon binciken da suke kan yi yanzu.
Umar Ibrahim Muhammad, shugaban hukumar kula da ruwa da koguna ta Najeriya kenan. Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Talata a wannan lokaci, yau ma Muhammad Baballe Hafiz zai gabatar da shirin noma, inda za ku ji ci gaban tattaunawa akan matakan da gwamnatin Najeriya ke ɗauka na tabbatar da samar da abinci a ƙasar. Amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniya. Alamar yunkurin kashe ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican Donald Trump a ƙarshen mako ta haifar da sabbin tambayoyi a jiya Litinin game da tashin hankalin siyasa a Amurka. Shugabannin Democrat da na Republican sun yi kira da a samar da ƙarin kayan aiki ga hukumar tattara bayanan sirri ta ƙasa. A jiya Litinin shugaban Amurka Joe Biden ya yi Allah wadai da wannan yunkurin kisan da ke zama wato yunkuri na biyu akan tsohon shugaban ƙasa Donald Trump. Farfesa Samuel Zalanga, ɗan Najeriya mai sharhi akan al'amuran siyasan Amurka da ke zaune a jihar Minnesota ta nan Amurka, ya mana sharhi akan wannan batu.
A gani na, abin da ya faru abin tausayi ne, kuma har yanzu mutum ya zauna ya duba ta wani wuri kamar abin kunya ne. Abin da ya sa na faɗa haka, domin Amurka babbar ƙasa ce wanda ita ce take gaba a abubuwan da ya shafi demokradiyya. To amma kuma a zo a sami ƙasan da ita ce ta ci gaba, wanda ana so a ce ƙasashen da suke tasowa za su koyi wani abu daga wajen ta, yanzu a ce wai ana takarar shugaban ƙasa kuma a ce ana ƙoƙari a kashe wani shugaban ƙasa, gaskiya abin tausayi ne. Mutane biyun da suka yi wannan ƙoƙarin kashe shi shugaban ƙasa na da duka Turawa ne. Game da bincike da ake yi yanzu akan shi wanda ya yi ƙoƙari ya kashe shugaban ƙasa na da na Amurka, an kama shi mutumin, kuma yanzu yana tsare. Bayan haka an je an bincike shi sosai, an binciki kamar tarihinsa, tarihin rayuwansa, kuma an sami cikakken bayani da rahoto akan rayuwansa, domin mutum ne wanda ya yi tafiye-tafiye da yawa kuma ya yi magana akan bidiyo wanda an ɗauki bidiyo ɗin wanda yana nan a intanet da sauransu.
Farfesa Samuel Zalanga kenan, ɗan Najeriya da ke zaune a nan Amurka. A yau Talata Isra'ila ta sanar da shirin faɗaɗa yakinta da ƙungiyar Hamas domin kawo wato dawo da mazauna arewacin Isra'ila zuwa gidajensu bayan kwashe su daga inda suke sakamakon aron gama tsakanin sojojinta da mayakan Hezbollah a iyakar Isra'ila da Lebanon. Ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ya faɗa da yammacin jiya Litinin cewa kwamitin zartarwa a fannin tsaro ya tabbatar da wannan matakin da yammacin jiya. Hezbollah mai kawance da Hamas ta fara hare-harenta ne kusan wato na kusan kowane wuni jim kaɗan bayan fara yaƙin Gaza, lamarin da ya tilasta dubban mutane barin gidajensu. Hezbollah mai samun goyon bayan ƙasar Iran kamar Hamas Ta ce za ta dakatar da hare-harenta ne kaɗai da zaran an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. An kwashe wata da watanni ana ƙoƙarin cimma wannan yarjejeniyar tsagaita wutar, inda jama'an Amurka da na Misira da na Qatar suke ƙoƙarin samar da sharuɗa da dukkan ɓangarorin za su amince da su.
To an jima kaɗan za ku ji ƙarashin labaran duniya, amma yanzu za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. A yau Talata ne za a yi wani taro a cibiyar tsara manufofi ta Woodrow Wilson da ke nan birnin Washington, wanda ya tattaro jami'ai daga ƙasashen Afirka da yawa don tattaunawa akan yadda ake tattalin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa a nahiyar. Daga cikin waɗanda aka gayyata taron har da gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule. A hirar da Haruna Shehu Maraban Jos ya yi da shi a lokacin da ya kawo mana ziyara nan sashen Hausa, ya yi bayani akan batutuwa da yawa, ciki har da ma'adanan da jihar sake da su da matsalar man fetur da ta ci ta cinyewa a Najeriya da dai sauransu.
Your Excellency, na san zaka gabatar da jawabi a game da ma'adanai da suke jihar ka ta Nasarawa a wurin wannan taro. Yanzu kaman waɗanne manyan ma'adanai ne kuke da su a jihar taka ta Nasarawa?
To, Nasarawa tana da ma'adanai manya-manyan da dama, amma na farko abin da ya fi suna yanzu da yake shi aka fi so a duniya shine abin da ake kira lithium, wanda shi ake batir da shi, shi ake motar lantarki da shi, batiran mota ne, batiran sola ne, batira, kowane irin batira da ka sani da shi lithium ake yi. To yanzu shi ya yi suna, shi ne aka fi sani a jihar Nasarawa. To amma a Nasarawa muna da barite wanda ake amfani da shi a harka da ake neman mai. Haƙan mai ana yi ne da barite. To muna da shi da dama a jihar Nasarawa. Muna da lead, muna da zinc, muna da columbite, muna da tin. Tin ma shine kwanan nan idan Allah ya da na koma gida, ba zai wuce sati 2 da koma gida ba, akwai babban processing plant wanda za mu je mu yi a jihar Nasarawa wanda za a buɗe. Bayan haka akwai gold kaɗan da muke da shi wajejen Uke a jihar Nasarawa.
Ban sani ba ko jihar ka ta Nasarawa tana cikin wuraren da suke fama da matsala ta haƙƙan ma'adanai ba bisa ka'ida ba, waɗanda dalili ne da ya sa gwamnati ba ta cin gajiyar abin sosai, sai wasu waɗanda kamar ma a jihohin arewaci sosai har 'yan ta'adda ana tunani ma suna amfani da wannan damar wajen gudanar da ayyukansu. Shin kuna fama da wannan matsala a jihar Nasarawa?
Ai babban abin da muka fi ma damuwa da shi kenan a jihar Nasarawa farkon zuwa na. A lokacin da na shigo a shekarar 2019, mun zo mun samu ita gwamnatin tarayya ta ba da lasin lasin na irin wannan haƙa guda 419, amma jihar Nasarawa ba ta samun komi daga cikin wayannan lasin lasin. To shine fa daga shigowa na, ban yi wata ɗaya ba ina gwamna, na je Abuja, na je wannan ministry na solid minerals. Lokacin na je na ce da su, to ga damuwan fa da muke da shi, me za a yi? To kuma a wannan lokacin manya-manyan wurare da ake irin wannan haƙan, za ka ga mutane ne masu haƙa da ba su kawo komi jihar Nasarawa. Wani lokaci ana kwasan kayan nema a fita da shi. To sai rashin zaman lafiya ya zo ya fara shiga irin waɗannan wurare. Domin jihar Nasarawa tana da wani abu ɗaya da ake da shi da yawancin ƙananan masu haƙan irin wannan ma'adinai suke buƙata, shine irin wanda suke kira dutse na abin nan. Shine zaka same su irin wayannan su cobalt, su aquamarine, su abin nan wanda mutane suke iya ɗiba su je su sayar da su a gurguje. To mun zo mun samu wannan damuwa, saboda haka ya ɗan ɗauki lokaci sanda muka fito da wani doka a jihar Nasarawa cewa ba mu yadda ba duk wanda ya zo ya samu lasin zai yi haƙan wannan ma'adinai, to dole kuma fa sai a sarrafa a jihar. To daga nan ne muka fara samun kan abin, shine har yanzu kake gani jihar Nasarawa ta yi suna sosai wajen samun amfanin ma'adinai.
Ya za ka bayyana kuɗin shiga da ke zuwa ma jihar Nasarawa ta wannan hanyoyi na ma'adanai tun bayan ɗaukan wannan mataki da kuka yi?
To kuɗin masu rabu kashi biyu. Yanzu na farko, wata 3 da suka wuce shine jihar Nasarawa ta zama ɗaya daga cikin jihohin da kamfanin tarayya, kasan shi ma'adinai na ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne. To shine kamfanin tarayya ta ce to jihar Nasarawa ta zama ɗaya daga cikin jihohi huɗu waɗanda suke iya sa fiye da biliyan 1 a cikin account na gwamnatin tarayya. Wato sauran su ne Ogun, Osun, Kogi, sai kuma Nasarawa. To daga nan to abin da kake sawa kamar mai ne, kamfanonin da aka fi samun mai to su ne kuma suka fi samun amfanin wajen rabo. To haka ma shi ma mineral yake. To saboda haka jihar Nasarawa ta lokacin ne ta fara samun abu. To kuɗin farko kenan.
To amma mu jihar Nasarawa mun sake ɗaukan wani mataki. Mun yi dabara, muka ce mu ma muna so a fara bamu lasin. Da aka bamu lasin ɗin namu ma, aka bamu lasin wanda za mu yi amfani don haƙo lithium ɗin nan da nake magana. To saboda yawan lithium ɗin da ke wajen, muka samu muka yi yarjejeniya da kamfanin da za su zo su gina inda za a sarrafa, tunda mu jihar Nasarawa ba mu da ƙarfin da za mu ce za mu iya sarrafa shi. Dole mu samu wanda suke da gwanaye a cikin wannan abu, wanda kuma suke da kuɗin da za su iya sawa. To da suka zo, sai suka fara ba mu abin da ake kira kuɗin kaman toshi, kaman signature bonus. To yanzu sun ba mu wannan miliyan dala miliyan 1.5. Abin da suka fara ba mu kenan sa samu taɓi, kuma kowane shekara za su biya mu dala miliyan 2 daga wannan wajen. To kaga hanya ta biyu kenan wanda za mu iya samun kuɗi wanda bai shafi kuma gwamnatin tarayya ba, saboda muna da lasin ɗinmu, ana ba mu kuɗi, muna kuma samun abin da waɗannan kamfanoni suke sawa cikin asusun gwamnatin tarayya.
Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule kenan a hirarsa da Haruna Shehu Maraban Jos. A shirinmu na daren anjima za ku ji inda suka taɓo batun matsalar man fetur da ake fama da ita a Najeriya. Kuma akan wannan batun za mu so mu ji ra'ayoyin ku masu sauraron mu idan muka buɗe layukan wayanmu. To shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniya.
Jama'ai sun faɗa a yau Talata cewa wani harin jirgi mara matuki da Rasha ta kai a cikin dare ya auna wata cibiyar makamashi a arewa maso gabashin Ukraine. Hare-haren sun yi sanadiyar ɗauke wuta a yankin Sumi, inda jama'ai suka ce rundunar tsaron sararin sama sun harbo jirage mara matuƙa 16. Farmakin yana daga cikin jerin hare-hare na jirage marasa matuƙa wanda ma'aikatar sojan Ukraine ta ce ta kakkaɓo jirage mara matuƙan na Rasha 34 a cikin 51 da aka harba. An kuma daƙile wasu hare-haren a yankunan Kharkiv, Kherson, Mykolaiv da kuma Poltava.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Hukumar kula da ruwa da koguna ta Najeriya ta tura jami'anta zuwa faɗin jihohin Najeriya don yin nazari da tantance yanayin da madatsun ruwa da koguna suke ciki da nufin kawar da aukuwar ibtila'in ambaliyar ruwa, duba da mummunar ambaliyar ruwan da ta auku a garin Maiduguri. Wannan dai na zuwa ne yayin da ƙwararru ke hasashen za a samu ruwan sama mai yawa da barazanar ambaliyar ruwa a makonnin da ke tafi. Wakilin Muryar Amurka Nasiru Adamu El Hikaya na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Shugaban hukumar ruwan da koguna na Najeriya, Umar Ibrahim Muhammad, wanda ya duba dam ɗin da ya malale Maiduguri, ya ce ya baza ma'aikatansa a dukkan faɗin Najeriya don duba koguna da rubuta rahoton halin da suke ciki.
A duk wani dam da yake ƙasar nan yanzu haka duk ma'aikata na sun tashi suna nan haikan, wanda muna tsammani a cikin wannan sati da za mu shiga insha Allah kowa zai gabatar da nashi sakamakon binciken da suke kan yi yanzu.
Umar Muhammad ya kara da cewa za a rage ƙarfin ruwan wasu koguna ta hanyar bunƙasa noman rani da gina wasu ƙananan madatsun ruwan da za a riƙa tura ruwan kogin da ke neman tumbatsa. Game da madatsar ruwa da ta haddasa ambaliya a Maiduguri, Umar ya ce ruwan ne fi ƙarfin madatsar, kuma tushensa daga tsaunukan Mandara ne akan iyakar Najeriya da Kamaru.
Shi wannan ruwan ya taso ne tun daga wani dutse ana kiran shi Mandara Mountain, yana tsakankanin Najeriya da Cameroon. To ta ɓangaren da yake cikin Najeriya ɗin ruwan daga nan yake gudanowa, ya shigo ta wajen Mubi, ya gangara ta wajen Suma daga Limicika, ya shiga cikin jejin Sambisa, wanda shine ya shiga river da ake kiranta Yazra, daga nan kuma ya fada Gada River, wanda shine zai yake zuwa har wannan Alawa Dam din, ya zo ya ratsa cikin garin Maiduguri. Ruwan nan da ya kwararo din shine ya zo da yawa haka, wanda ya fi ƙarfin shi dam din, kuma dam din dama a cike yake. To shine ruwan ya zo ya haura ya shiga ya ambaliya haka a cikin garin Maiduguri.
Masanin kimiyyar siyasar tattalin arziki na Jami'ar Abuja, Dr. Faruk Bibi Faruk, ya aza alhakin ambaliyar ta Borno da sakaci da kuma rashin ɗaukar matakai a baya ga waɗanda suke sako-sako da alhakin da ke wuyansu.
Saka wane ne ya ki ɗaukan matakin a zubar da ruwa ko da kaɗan ne don kada wannan wurin ya fashe? Wane ne ya ɗaukan matakin cewa a daina bari ruwa yana shiga saboda watakila ƙarfin dam ɗin ya rushe ko kuma ya yi ƙasa?
To duk wannan in ba a yan bincike ba, kuma an yi binciken an samu wasu da laifi an kuma hukunta su, ko da daga minista ne zuwa gwamna zuwa dan majalisa zuwa famanan sakatare da injiniyoyin da suke kula da wannan wurin, sai fa an samu wanda suka yi laifi a ciki an hukunta su, sannan za a fita daga irin wannan matsalar. In ba haka ba, ga dam nan duk sun zagaye mu a arewa, kuma Allah ne ya san irin wato yanda ake tafiyar da su din. Idan sun kai yanayin da za su iya fashewa su yi barnar, irin hakura da ake a ce ba za a yi ɗau wani mataki ba don ko wani abu ya faru, ba abin da zai shafi wanda ya kamata ya ɗau matakin.
Duk shekarar da aka samu yawan ruwan sama akan samu ambaliya a sassan Najeriya da kan faru bisa wasu dalilan ma baya ga tumbatsar koguna da suka hada da sauyin yanayi sanadiyar hayaki da ke gurɓata muhalli, sare bishiyoyi, toshe magudanan ruwa da gina gidaje kan kwazazzaban da ruwan damuna ke bi.